Mutum ne yake neman auren yarinya budurwa baliga. Sai ta zo suna zance shaura bai fi kwana 2 ba a sa ta a lalle a ɗaura aure. Sai matsa mata cewa sai sun sadu da ita, ta ce a'a. Sai ka yi haƙuri, saura kwana nawa za a yi bikin nan, ka bari in zo. Ya ce ashe kuma lalle yanzu ne in ko ba ta yadda ba to a kama ma duk kayansa ya fasa. Yarinyar nan ta ga sai shekara 2 ana wannan hidime-hidime, kuma yanzu a lokaci ƙanƙani yanzu a zo a ce ya fasa, an rarraba dangi ko ina an zo, na ƙauye ma sun fara zuwa. Sai ta yadda. Wannan yadda da ta suka sadu, sai ya ba ta ciki, domin daga wannan ba ta ƙara ganin al'ada ba. Kamar yadda yake a ƙa'ida ko a mafiya yawan halayen wasu matan, idan ciki ya shiga ba za su ga jini ba. Wai ba cewa ke lalle ba ne. Inda Abdurrahman al-Akhdari ya gaya mana, mace mai wata 3 ma za ta iya yin al'ada, mai wata 6 za ta iya yin al'ada, za ta yi al'ada, tana da ciki. Amma ba wannan zartacce ba ne. Galibin mata idan suna ciki ba sa yin al'ada sai sun haihu. Sai ta ga ba ta yi al'ada ba tun wannan saduwa da suka yi, aka yi biki suna zaune. Kuma tashi haihuwa sai tashi, bai dai karasa wata 9 ba, amma dab da ya karasa ne. Duk ba kula ba, aka rufe ido aka toshe kunne. Na? Ba nisa ba tazara. Balle a yi musu inda wata 8 ne ko 7 ko kaza sai a ce za a yi hayaniya. Balle an ce dan wata 7 ne kuma kai sun kime mai yaron. Ya ce ƙarya yake wani. Ya daɗe da haihuwa. To shi kenan sai kuma suka ci gaba da zaman su a haka. Suka haifi 'ya'ya 4 banda wannan. Suna da 'ya'ya 5 ke. To, ya ka tambayi malamin menene yanzu yaya matsayin waɗannan 'ya'ya suke, kuma meye matsayin wannan aure. Ya amsa fatawa da cewa babu aure, waɗannan 'ya'ya dukansu 'yan zina ne. Haka ya ba da ansa. To amma ni ban yadda ba. Sai muka shirya da wani amini na Malam Bakar Aliyu Darma, muka je gidan rediyon da muka ji wannan magana. Muka tambayi malamin aka ce baya nan, amma ba zai zo ba sai lokaci kaza. Amma hakika sai da aka yi zina, sai da aka yi ciki sannan aka aure. Tun daga shaida daga wannan saduwar ba a ƙara ta ƙara ganin al'ada. Kuma aka haifi yaro zarkaɗe irin shi wanda iza zai ita. Ba wanda zai ce ba ɗansa ba ne. A mazhabar Malikiya babu shakka wannan aure bai da tushe. Kuma 'ya'yan nan kamar yadda ya faɗa, shi kuma ya ce zai ba da ansa ne da Alƙur'ani da hadisi, kuma ayoyin Alƙur'ani duk ya kawo da su ya ba da amsa. Amma a mazhabar Imam Shafi ba haka abin yake ba. A mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal ba haka yake ba. Shi Imam Malik mazhabarsa su ne kawai suka tafi akan cewa wajibi a yi istibra'i. Idan mutum ya zina da mace ba zai aure ta ba sai ta yi istibra'i. Ma'ana sai ta an tabbatar da ta yi jini, ta mahaifarta ta kuɓuta, ta yi akalla jini 3, to sannan kuma sai a yi aure. Ba cewa aka yi zina ta halatta ba, sun aikata mummunan al'amari su da Allah. Amma kuma suka sha suka yi to kin ga wannan abu da kai mun gangaci, ya kamata mu dakata haka sai na yi jini 3 daga wannan zina da kai da ni, Ba wanda ya sani, mu rufe bakinmu sai mu ci gaba da lokacin aure ya wuce a ɗaura aure. A nan Yakasai miji da mata sun zo sun tambaye ni. Allah ya gafarta malam, wannan miji na ne, amma gaskiya fi sabilillahi in ya zo zancen dare da ni sai ya sadu da ni, domin mahaifinmu yana buɗe sitting room ɗinsa ya ce mu shiga mu zauna, in na gama mu kulle gida. Saboda haka kullum ni ne zan kulle gida. To kuma sai zauna saduwa da shi. To shi ne ciki ya shiga. Ne da to kaga saduwan nan ga abin da ya faru. Muka je aka zubar da gari sai shi. Wani ya kuma saduwa, aka je aka zubar. To sannan shi na ƙarshen, eh? Ba ji ba? A'a, na ƙarshen na uku. Sai ce ai wannan tun da abu ne biki ya zo yanzu za a yi, ba komai a yi biki. Kenan suka bikin suka shiga da mu'amalarsu. Sai suka rubuto wa Dausayin Musulunci, filinmu na amsa tambayoyin addinin Musulunci, wanda yake da shekaru masu yawan gaske. Da ni da Malam Tijjani Rabi'u da Dr. Yusuf Ali, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, da ma Malam Mutara Atamma, Allah ya ji kansu. Maka taro, na ce ya kamata mu duba tambayan nan mai mata sharhi. Muka zo muka taru, sai muka amsa fatawa akan cewa wannan auren bai yi ba. Tunda ba istibra'i ba, domin mu Malikiya muke duba galibi, maganar Mukhtasar Khalil, duk malam Maru ya faɗi Mukhtasar Khalil. Sai haka ya za a yi? Saboda haka yi aure a cikin gida, ba a bari ta yi jini ba, ta yi jini uku. Sai muka haɗu da ni da Malam Tijjani Rabi'u Makaho, Allah ya masa rahama, malamin mu, malamin malamai, Allah ya jaddada rahamarsa gare shi. Da Dr. Yusuf Ali ya rasu, da Malam Mutare Atamma shi ma ya rasu, ni ne na rage a cikin da muke wannan program. Da muka ba da amsa akan haka, sai ba wannan babu shakka, babu aure, babu kaza, babu kaza. Wallahi, washe gari sai Malam Sani Kafanga ya koyi ina nema na, ina neman Malam Yusuf Ali, duk neman wanda muka amsa tambayoyin nan. Muka yoya muka taho gidan Malam Sani Kafanga, Allah ya masa rahama. Shehin shehin malaminmu, Malam Ahmadu Gabari, malamin dare.
Kwarai kuwa.
Daga shiga sai ce, na ji ka fi kowa fifikewa, ina kan bene. Ka ce wai wannan auren bai ba, wai gaya maka? Wai gaya maka? Wai ku Malikiya ita kaɗai ce addini ne? Wai Malikiya ita kaɗai ce addini? Muka shiru duk muka rikice, aka yi shiru aka faɗi. Bai bari ma mun gaisa ba. Sai haka, ce ɗauko littafi a can ga kanta sa duk da in zan taɓa wani shafa wasu wanda za ka taɓa. Har sai da na ɗauko littafi ya buɗe, wallahi Adawi. Adawi ya buɗo. Sun san Adawi sharhi risala. Daga ɗaukowa ya buɗe sai gashi mun ga wurin. Cewa Imam Malik ne ke wannan, amma Imamu Shafi'i babu komai ya ci gaba. Imamu Shafi'i shi ko ya kace shi kuma in kace sai Malikiya, to Imamu Shafi'i ko me ya addini? Cewa za ka yi kafiri ne ko kuma za ka ci? Bayan su ne cika cikin addini. Ya za ka yi haka? Shi kenan. Sai muka zo muka sake tsara ansa. Ya ba mu makamai na littattafan da suka nuna abin nan saba ikhtilaf mazhabi, wato saɓani ne na mazhaba. Wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza. Kuma malikawan ma suna da irin waɗannan abu. Akwai Wani littafi masu malam sai billahi sunan ɗan littafin nan na Shehu Abdullahi Gwandu ne da muke karanta shi. Badar Zaujaini wani Fatul Haramaini. Littafi ne muke karanta shi. Yana cewa waqtalafat a'immatul mazahibi fi mawdi'is sujudi bil maratib. Malaman mazhaba sun yi saɓani a wurin da bigirin da za a yi sujada ƙablu ko ba'adi. Suke cewa ina cewa wa malikun fasala lil nuqsani qablu wa zaidun ba'du za bayani. Ya faɗi na Ahmadu dan Hanbali ma ya faɗi kuma na abu da ya wato ya nuna cewa shi Ahmadu dan Hanbali yana cewa an ka duba baka ga an ce manzala ya rafkana ya yi ƙabli a wani wuri ba ko ya yi ba'adi a wani wuri ba, don da ga dama kai ko ƙari kai ko rage kai. Irin wannan rigingimu na saɓani da za a yi. To sai muka gano cewa ashe ya kamata mu duba na mazhabobi daban-daban don mu gani inda ya fi zama sauƙi-sauƙi ga mutane, sai mu faɗa musu. Mutum ya zo da shi da matarsa ya ce wallahi malam mun ta yin zina, mun ta yin zina, wallahi ciki ya shiga, gashi mun yi aure. Ya mu ce ku ku shiru. Shafi'iya ta ce babu komai, ta ce duk ma duk duniyar nan babu wani maganar istibra'i in ba malikiya ba, wa ta wani maganar istibra'i, ba maganar istibra'i.
Wa yassiru wa la tu'assiru.
Wanda ce ku shigo da bakin ku sai a ce ai duk daga baya wannan abubuwa a hankali a hankali suke shigo. Amma mun shi lokaci gaskiya saboda Allah sai dai mu ce Allah ya ba mutane haƙuri, kuma wallahi ba da lafiya nishi nake yanzu nan tashi nan da nan ba zan iya zuwa ba, sai ina cewa a kula da ni a riƙe ni dan kan faɗi, amma kaga na zo na fifike kamar gaske. Eh, ko kamar gaske wallahi da ba zan zo ba. Shi ma wannan malamin ma sai billahi shi a idan malam ai sai a gaya musu a ce ba za ka iya zuwa ba, ba halin a zo. Amma kuma Allah ya kaddara sai an zo na shi ina jin kunya wallahi, don ya yi magana shi malam Saminu da muka zo ziyarar sun Allah so maulidi mai zuwa da za a yi, kuma ga yadda Allah ya kuma ga shi Allah ya sa an zo. Yawwa, yanzu ana ba da takalmi, ana ba da tagiya, amma an ce za a ba da wando ko menene ko riga ko iyali ne, to shi ke ban dai roƙo ba, kowa ya sani ko.
Rawani za a kawo.
Allah ya ƙara lafiya. Kai